Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 21. Mun tsaya daidai inda Mama ta ƙaraso inda take da tausayinta tana share hawaye ta ce, "Salaha, ke ma kin fara shiga tunanin mahaifin naki yanzu ko ta jinyar da ke ne, ko ta jinyatar da ke ne? Tashi ki yi wanka ki je kemis, ga 'yan canjin nan a baki magani kar a ce kin ji mugun ciwo." Salaha ta cire dagumin da ta yi ta zuba wa mahaifiyarta ido, tana tunanin yaya za ta yi da matar nan da ke son saka mata hawan jini ƙiri-ƙiri. Da wata murya ta rashin kunya wadda duk ɗan arziki ba zai yi ba ko da yayansa ne magana a haka balle mahaifiya. Mutum mai daraja a duniyar bawa. Salaha ta buɗi baki tana kallon ta ta ce, "Ke yanzu ke ma mama a duniyar nan duk abin da ya nufo ni na rufin asiri sai kin saka ƙafa kin shure. Da idanuwa nake miki alama ki bar shi ya ɗauke ta su tafi. Ki bar shi, amma kika ware murya kika tattara zani kina ihu kan wani mijinki da ya tsufa ya gama bugawa. Haba don Allah, wai ni ya ake so na yi da raina ne? Daga kin ga na gilma ki ishe ni yi wanka, in wanke ƙafa, in wanke fan, in wanke baki, in wanke kai. Bayan fatan nan in aka cika yi mata iya yi tsaf za ta tsofe ta bar kai ba kowa ba. Haba don Allah, wankan nan duka-duka yau kwana 3 rabona da in yi, kuma na faɗa maki ba ni da lafiya. In na gama al'adata nake son haɗawa har da wankan kan na yi ko, amma ƙiri-ƙiri mama kika ce min wai in yi wanka. Yanzu wannan ɗin da kika yi wa haka ni a ina zan gan shi na ji ganinsa na ji na kamu da sonsa? Yanzu ina zan nemo shi na faɗa masa cewa ba zai iya yi ba saboda uwata, me kike so na ce miki? Gaskiya a ringa yi ana tuna in fa an rasa miji lalacewa zai yi, don wallahi ba zai yi ba in zo in koma zikau ba ina." Ta ƙarashe tana kaɗa ƙafarta ta nufi ciki, ta yi ɗakin Rauda don nemo hijabi mai kyan gani ta fita. Domin a yanzu yanzu za ta ɓatar da wayan nan da ta ɗan samu kuɗin da za ta fara neman wannan gayen. Ƙwal uba sak irin gayen da take so take burin aura a rayuwa kenan fa. Ita fa in ya ce mamanta ce ba ta yi masa ba, sai ta sayi iyayen ƙarya a samu ya aure ta. Daga baya ta ringa zuwa wajen mamar ko da a ɓoye ne. Kunnayen mama suka saurari kalaman 'yarta ta cikinta, amma zuciyarta ta kasa gaskata mata gaskiyar lamarin. A tsugunnen da take ta kasa miƙewa balle har ta iya hartar da Salaha don su yi magana ta gane ko kanta ya bugu ta samu taɓuwar hankali ne. Har sai da Salaha ta fito ta fice a gidan sannan ta iya ɗagowa tana jin jiri na kwasar ta. Da ƙyar take kiran sunan Salaha, amma fir yarinyar ta yi kamar bata ji ta ba. Ta yi ficewa ta gashi kiraye-kirayen mangariba ake yi yanzu. Wasu masallatan har sun shige sallah, gashi unguwar ta ƙi lafiya yanzu a yi wannan a yi wancan, kar dai Salaha ta haukace ta shiga uku. Wannan tunanin ya saka mama ɗaukar hijab ta fito tana juyo ƙofar su ta rufe da kyau bata yi ba ta shige bin layi tana haskawa da 'yar hannu tana neman Salaha. A lokacin da take fice ne kuma wasu 'yan samari irin marasa jin unguwa suka yi suka shige gidan suka shiga 'yan tattare-tattaren abubuwan amfani da gaggawa suka tattara abin da za su iya fita da shi suka wucewarsu hankali kwance. Tafiyar gaggawa ya yi domin cikin abin da bai fi minti 40 ba suka ƙarasa fada, kuma ya samu shigewa har cikin fadar har ɓangaren su Yusuf da motar, domin umarnin da ya saka bashi kenan lokacin da ya kiransa ya saida masa a sume take fa. Har yanzu bata dawo hayyacinta ba kuma ta zubar da jini sosai daga ƙeyarta. Shi kan abin ya fara bashi tsoro, shine ya saka shi shigowa direct har cikin gidan da motar, sannan ya saka shi bi ta baya ya zo kar ƙofar ɓangaren su ya ja ya tsaya don dogarai ba za su bar shi shiga gate ɗin ba daga nan. Domin yanzu tsoro ya ninka na da sosai. Yanzu bayan dogarai har da polisawa ke ba fadar tsaro, kuma an fi ba wannan wajen tsaro fiye da ko'ina. Kasancewa a lokacin yana masallaci, sai da suka gama sallar isha sannan ya fito tare da mutanen da ke biye a bayansa suka nufo hanyar gidansu. Har sai da suka kusan isowa ya sallame su yana shaida masu zai shiga da wuri ne yau. Sai da suka gama kirarinsu yana kallon su suka juya sannan ya shiga takowa a nitse. Idanuwansa a kan police da suke take masa baya, wasu da Daga gabansa. Ya girgiza kai a ransa ya furta, "Sai ka ce wa'inda in Allah ya yi wani ɗan iya shege zai kashe ni sun isa su hana. Kawai salon a hana mutum wali a cikin gida, a hana mutum motsin kirki." Yana ƙarasowa wajen motar direban ya fito ya duƙa har ƙasa hannunsa jimƙe yana masa kirari mai haɗe da yi masa barka da ƙarasowa. Cikin gundura da maganganun nasa Yusuf ya ce, "Tana ciki ne?" Kai ya girgiza da sauri kansa na ƙasa ya ce, "Tana bayan mota, ai baka ce na kai ta ciki ba. Allah ya ƙara lafiya." Ɗan tsai ya yi yana duban shi ƙasa-ƙasa ya ce, "Ka kai ta ciki, dama kai ka ɗauko ta ne?" Wannan karon ɗagowa direba ya yi ya ɗan kalli Malik kafin ya maida kansa da girmamawa sosai ya furta, "Allah ya taimake ka, a sume take ne, gashi Hajiya ba za ta iya ɗaukar ta ba, shi yasa na saka ta a motar." Kai Yusuf ya ɗauke yana taɓa bakinsa ya nufi motar. Salima na ganinsa ta buɗe ɓangaren da take zaune kan Rauda saman cinyarta, Abdul kuwa ya kwantar da kansa a ƙirjinta. Gashinta a fili ta cire mata ribon ɗinta, ga jinin nan har a jikin rigar Salima da kuma gaban goshinta. Wani irin bugawa ya ji zuciyarsa ta yi, hakan ya sa ya ɗauke dubansa ya kalli direban da ke nesa kaɗan. Ƙasa-ƙasan nan sosai ya furta, "Ko ta mutu ne?" Da sauri direban ya girgiza kansa, "Wahala ce kawai ta sha, ai abin ba ƙarami ba ne, kuma ina ga an shammace ta ne sosai fa." Yusuf ya ɗauke idanuwansa daga kansa ya sake kallon Salima da ke share hawaye, hannayenta duk jini ne, sannan ya miƙa hannu ya furta, "Ba ni key." Key ɗin motar ya ciro ya duƙa ya miƙa masa, ya amsa ya juya yana masa alama ya tafi da ‘yan yatsu, sannan ya buɗe gidan gaba ya shiga. Hankali kwance yana jin kamar ya cire rawanin nan ya ajiye don yadda yake ji tamkar numfashinsa na masa nauyi, bai san dalili ba. Ya dai san kawai yana jin iska na neman yi wa ƙofofin hancinsa kaɗan. Idanuwansa ya sauke kan police don ya shige gefen direban yana faɗin, "Sir, ka kawo na yi driving please." Bai ce masa komai ba ya tada motar ya nufi hanyar gate ɗin. Sauran suka ringa bin su da gudu, dogaran da ke gadi suka buɗe gate ɗin suna rusunawa tare da kirarin da suka saba har motar ta shige gaba ɗaya ta wuce can gaban ƙofar shigewa ya fakar da ita a nan. Kashewa ya yi a natse ya zuro ƙafafunsa ya fito domin tuni police ɗin nan ya buɗe masa motar. Bayan motar ya kalla ya saka police ɗin buɗewa sannan ya tsaya yana hankalce da yanayinsa. Shi ɗin ma ɗan tsayawar da ya yi kawai nazarin police ɗin ne yake yi da mamakinsa. Ya ɗan fitar daga ƙirjinsa yana kallon Salima wacce ke kiciniyar kamo Abdul amma yana girgiza mata kai don nuna mata Raudat. Yaron ya jikata har muryarsa ba ta fita sai yake yin kamar bebe yana nuna mata. A sanyaye ta ce, "Abdul, ciki za mu shiga a duba antinka, ka ji? Ka yi shiru haka nan, kai ma ka ga baka da lafiya ko?" Kai ya ringa ɗagawa ya kama hannu da take bashi suka sauko da hanzari ta kauce tana riƙe da hannun Abdul tana so ta ga police ɗin ya yi ya ɗauko Rauda su shiga ta buɗe idanuwanta ko hankalinta zai dawo jikinta. Yusuf ya ɗan ɗaga ƙafarsa kaɗan don aikata abin da ya yi sai ya ga police ɗin da sauri ya naɗe hannun rigarsa ta kaki yana amsa alamun ya dakata shi zai ɗauko ne ai. A ransa yake ayyana to fa, a bayyane kuwa sai ya ƙi dakatawar ya saka hannunsa gashin nan nata da ke barbaje ya ba shi haushi. A ganinsa in tana son faɗanta za ta je ta ƙi saka hula. Yarinya kamar wata kura duk inda ta fita sai ta daku. Yau dai an sha duka su uwar faɗa ta yiwu a daina. Ganin police ɗin nan ya buɗe ɗayan ɓangaren. Ganin police ɗin nan ya buɗe ɗayan ɓangaren ya saka shi zura masa ido ta wajen inda ƙafafuwan uwar Abdul yake kowa Abdul yake. Police ɗin ya je. Shi kam ta yiwu an haɗa shi da taɓaɓɓe kuma yake ta ayyanawa a ransa ƙasa-ƙasa ya furta, "Bari mana, kar ka ɗauke ta." Dakatawa police ɗin ya yi, har ga Allah bai gane shi zai ɗauke ta ba, shi yasa ya shirya iya shiryawa don kar ya ɗauko ta aje tana da mugun nauyi ta ƙata ƙato a shiga uku. Sai gani ya yi sa da alkyabbarsa ya cicciɓo Rauda ya mata ɗaukar jaririya domin a hannayensa ya ɗauko ta ya juya ya nufi ciki. Shi kuwa daga nan ya tattara.
Kayayyakinsu ya ba Salima da ya dakatar, sannan ya ja motar ya fice da ita don sai ya mata sumul zai dawo da ita ya ajiye a muhallinta sannan ya ba direban da ke jan key ɗinsa. A nitse yake nufar ɗakin Ma tun da ya shigo ɗin, likitar kuwa ana take masa baya ta risina ta masa barka da ƙarasowa, hannunta riƙe da jakarsu na likitoci, sannan ta bi bayansa kamar yadda ya mata alamu yana. 'Yan matan da ke zaune a falon nan biyu kuwa suka yi mutuwar zaune suka bi abin da suke gani da ido, don babu wani abin da ya shafe shi retan da hannunta ke yi. Abin da idanuwansa suka gane masu shine Malik ɗauke da wannan budurwar da Ma ke kira Baby, wacce Ma ke yawan nuna mata kulawa a gaban kowa, wadda Ma ta ce ‘yarta ce bayan iyayensu sun sake tabbatar masu ba su san lokacin da ta haife ta ba. Ya nufi ɗakin Ma da ita, likita na biye da shi, Salima na tafe mata baya, kusan sai da suka rasa abin yi a zaunen nan, domin a ɗan zaman nan da suka yi sun riga sun fahimci in dai so suke yi su sayi wata zuciyar da za ta iya kusantar ta da Yusuf, sai dai su sayi zuciyar mahaifiyarsa, don duk irin yadda aka nuna masu mutumin nan mutumin mata ne abin na neman gagararsu, don ko da wasa su dai abin nan bai taɓa tabbata a kansu ba, sai gani sai hange tsakaninsu da shi, kusanci ko na kwabo sun kasa ciyowa daga ƙafarsa, ko a yanzu gaba ɗayansu tsoron ƙarasowa inda yake suke yi, suka zuba ma sarautar Allah ido. Tun da ya buɗe ɗakin Ma, Musulma ta ɗago daga bidiyo call ɗin da take a saman kujera, ta ji tamkar za ta suma ta zuba masa ido. Lokaci ɗaya kuma ta miƙe tana ɗaukar hijab ɗinta da ke ajiye ta ware shi za ta saka ta fice a ɗakin, don tun da ya kalle ta sau ɗaya ya tunga ta san me hakan yake nufi. A dole ta saka hijabi ɗin da aka saka shi don dole a cikin gidan ta fice tana jin zuciyarta tamkar za ta fito daga ƙirjinta. Don Allah yana gani ita a zaman nan ta da farko an nuna mata wannan miji ne da ya dace a duniyarta, ɗan sarauta da kuɗinsa. A hankali ta idasa ganewa ko bayan su miji ne da ya dace da ita don ya isa a so shi, ya haɗa qualities na mamaki, ya kasance jarumta burinta mafarkinta, jaruminta burinta mafarkinta. Ita fa ta jima da kamuwa da so ɗin da so, don ko ba shi da komi tana iya rantsewa cewa za ta iya zama da shi, balle ga 'ya'yan banki ga sarewa jama'a. Ƙwarai a matsayinta na 'yar sarkin kasuwa ya dace ta zama matar Malik, a nan sarautar za ta gama haɗuwa gaba ɗaya. Direct bakin gado ya kai ta ya shimfiɗe. Sannan ya juya ya koma wajen kujerar nan ya zauna yana duban agogonsa da auna lokacin da Ma ke iya shigowa a zuciyarsa. Likitar kusan duk Salima ta yi wa tambayoyi, ita kuwa ta ba ta amsa gaba ɗaya abin da ta sani, don haka ta yi gaggawar juyar da Rauda ta ba ta taimakon da zai taimake ta ta hanyar fara duba ciwon da ya haddasa mata zubar da jinin nan, don ba sumar ta bi damunta ba, ba kamar ciwon, don in har taɓa wajen ba a so dole a kai ta asibiti a shiga bincike. Domin ita suma ai ko da hannu ana iya sumar da mutum in dai aka daki ƙeyarsa, balle wannan makami. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ciwon. Cikin ƙwarewa bayan ta haɗa gashinta ta ɗaure mata shi, ta yi mata maganin ciwon sosai, ta saka mata duk abin da suke buƙata, sannan ta ɗaure mata shi da farin abin fansama, sannan ta juya ta ɗora kanta kan matashin mai laushin gaske ta shiga duba jikinta, sai ɗan ɓarɓashin cinyarta nan ma ta saka mata magani, sannan ta nemi jijiyarta ta saka mata ƙarin ruwa ɗan kaɗan na ɗauke zafin ciwo. Yana ƙarewa ta cire mata ta yi mata allurar da ke iya dawo da ita, sannan ta zauna dab da ita tana rirriƙe da hannunta mai ɗauke da allura da ta san sai ta farka ta ga za ta ci gaba da yi mata ne har ta ji sauƙin ciwon ko daga wannan ya wadatar. Bai fi mintuna 5 ba Rauda ta ji wani gwauron numfashi haɗi da shaidar da ya saka shi ɗago kansa a hankali ya zuba mata ido.
Da farko tamkar a lokacin take shirin barin duniyar mutane ta farka. A hankali a hankali ta samu tana jin maganar likitan nan sama-sama a kanta. Tana jimƙe hannayenta biyu-biyu har ta gane a duniyar take kuma magana ake yi mata a dab da ita. Idanuwanta ta buɗe da sauri tana waige-waige. A birkicen nan take farkawa idan ka suma. Lokaci ɗaya kuma ta shiga kiran sunan Abdul. Da sauri Salima ta ƙaraso mata shi tana kallon ta, hawaye na cika mata ido, ta saka mata hannunsa cikin nata tana faɗin, "Gashi nan Rauda, ga Abdul ɗin nan." Shi ɗin ma tunda ya ga ta farka ya ɗora kansa a ƙirjinta yana faɗin, "Anti, antina, antina." Tunda kunnayenta suka ringa jiyo mata amon muryarsa ta ringa sauke ajiyar zuciya. A hankali ta lumshe idanuwanta, hawaye na zubowa ta gefe da gefensu. Don sarai ta gane a ɗakin Ma suke, kuma ta gane likita ce ke kanta. Baki ya taɓe yana ɗauke kansa, a ransa yana ayyana, "Kaga wani rusheshen ɗa, ta lalata shi, wai wannan ƙaton saurayin yana wani rizgar mata kai a ƙirji. Lallai su uwa masu daɗi." Shi dai soyayyarsa da Ma ido ne ta tsolewa mutane, amma wasu iyayen suna shagwaɓa 'ya'ya. Shi bai isa ya ɗora kansa a ƙirjin Ma ba, yanzu za ta ture ta ce, "Kai miye haka? Dilla kauce kar ka fasa min ƙirji. Wai ni ina haɗinka da mutanenmu ne mai martaba?" Da dukkan kulawar da ta tace likitan nan ta bata, sannan ta dawo wajen da yake ta amsa bayanin za ta dawo dole a gobe don ta ga yanayin jikinta. Idan da sauƙi shi kenan sai a cire mata allurar ƙarin ruwan, in kuwa dole sai an ringa zuwa saka mata magani har ta warware shi kenan. Abin da dai yake wajibi idan ta warware sai ta je a duba kan a na'ura, don harkar kai ana taka tsantsan da ita. Daga nan ta tafi, shi kuwa ya miƙe da hannunsa ya yi wa Salima alamar ta zo. Da sauri ta miƙe ta je, tana sake duban agogonsa ya ce, "Ki zauna da ita har Ma ta dawo, zan je part ɗina." Da to Salima ta amsa, ya fice, shi kuwa ya nufi nasa ɓangaren domin a yau zai yi transfer na kuɗaɗen kayan aikin da ɗazu suka shigo na ganin fadar baki ɗayanta. Don a satin nan za a fara aikin domin ya samu. Da ƙyar ya lallaɓa Hajiyar ta yarda da a yi ginin fadar a makeken filin da ke cikin tsohon gidan fadar. Nan ɗin ya nuna mata yana so a bar shi a matsayin gidan dukkan wasu da suka shafi fadar, su Waziri da sauransu. Suna zaune ne Salima na fama da Abdul kan ya ci ƙwan da aka soyo masa, amma ya kasa ci wani abin kirki don hanjin cikinsa sun gama ƙullewa da horon yunwa. Ma ta shigo da sauri tana masa sallama, hankalinta a kan Rauda da ke barci mai nauyi da kuma Abdul da Salima. Jakarta ta ajiye da sauri ta ƙaraso ta zauna tana dubansa, zuciyarta na tsinkewa, tana jin wani abu kamar tsanar-tsanar matar da bata santa ba, ita ma bata santa ba na taso mata daga can cikin zuciya. Duban ta kai kan Salima, idanuwanta kaushashe na dukan nan. Lallai yau ba zan iya haƙura ba sai na kulle ta. Kenan ita ta ɗauki ƙanin na Rauda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai akwai mutanen da ba sa jin tsoron Allah. Na yi ta kiran lambobinku ba na samu, na yi tunanin ba ku ji ba, ashe ku tashin hankali kuka tarar a can ɗin. Ba za ta ci bulus ba wallahi, don na daina haƙura wani banza ya dake ni da ahalina don son zuciya. Salima da ke riƙe da hannayenta, muryarta a raunane ta ce, "Ma, ni ban taɓa jin tsoro irin wanda na ji ba yau." Ba imani ba tausayi ta ringa maka mata abin nan. Ga maganganu tana ci na alwashi ita ce ajalinta da yaron nan. Yaron nan dubi ki gani. Har yanzu ya kasa zama waje ɗaya, duk a tsorace yake da kowa. Ma da a ce ba mu je da direba ba, na tabbata sai dai idan nufinta sai ta kashe ta. Sosai ran Ma ya ɓaci, kuma a yanzu haka in ba don ta ga cikin aiki ta baro Yusuf ba wallahi da a yau sai ya ɗauki mataki, sai an ɗauki mataki ba sai gobe ba. Amma da ƙyar da lallashi Ma ta dangana har goben, kuma ta amshi kiran da Balaraba Rauda ke ta yi wa wayar Salima, domin ya jima da samun lambar Salimar, saboda in yana kiran Rauda wani sa'ilin baya samu. Nan ta shaida masa cewa ba lafiya, Rauda ba lafiya amma da sauƙi, kuma wayar tata ba su san inda take ba ne. Shi ma da ƙyar suka iya sallama yana ta aukin faɗin don Allah ta roƙa masa Ma ya zo gobe, amma Ma fir ta ce Zai zo, amma ba gobe ba, sai ta ji sauƙi. Da wannan Salima ta je nata ɗakin, ta tarar da 'yan matan ma sun baje abinsu suna sharar bacci. Ta shiga bayi don yin wanka, ta bar Ma na ta lallashin Abdul, wanda da ƙyar ya yarda da a yi masa wanka. Ta rasa abin da za ta bashi ya saka, a dole tufafinsa ya maida ta kwanta da ƙudurin gobe insha Allah za a je kasuwa a yi masa siyayya. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba, sai an jima.